Kunya ga gwamnatin jihar Kano baya karewa. Ka ji wai dan Kwankwasiya ne zai zo ya ce wai ya buɗe hannunsa ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa yana roƙon al'ummar jihar Kano wai su yi masa addu'a wai dan yayi nasara. Mutanen nan fa suna cikin arzikin su da komai da wadatar su, kuka zo kuka fatattaka musu dukiyar su, kuka rusa musu promotion ɗin su. In ba yanzu da gumu ta yi gumu kuka ga no going back tukun kuka zo kuka dawo da ma'aikatan nan, yanzu kuma ku zo ku ce wai mutumin jihar Kano ne zai muku addu'a. Yi muku addu'a akan me? Da kuke tutiyar kun ɗebi mutane kun kai su karatu ƙasashen waje, mun ce idan muka zo mu ba za mu yadda mu biya musu ba. Wannan zancen da muka faɗa ai gaskiya ne, kuma akan haka muke. A cikin mutanen da kuka rusa wa dukiyarsu akwai mutumin da 'ya'yan maƙotansa ma yake iya ɗauka i biya wa su je ƙasar wajen su yi karatu su dawo. Kuka zo yanzu ko uniform baya iya ɗinka wa 'ya'yansa ya tura su makarantar gwamnati, abin da zai ci ya gagare shi. Shi kuke tunanin yau za a wayi gari ya buɗe hannunsa ya yi muku addu'a don neman nasarar ku? Ba na jin mutumin da yake cikin hayyacinsa zai muku addu'a don ku yi nasara, domin nasarar ku shi a gurinsa rashin nasara ce, domin in kun dawo kila bai san kuma me za ku dawo da shi ba. Saboda haka maganan nasara a gare ku babu ita. Ku da addu'ar mutumin jihar Kano sai dai ce Allah ya raka taki gona, domin shi in ya roƙa muku taimako, ku kuma kun roƙa masa rashin taimako, ko kuma da kanku kun zo kun ruguza masa farin cikinsa, jin daɗinsa, kun ruguza masa walwalarsa, kuke tunanin wai shi ne zai buɗe hannu ya muku addu'a? Lala lala, ba mutumin da zai yi muku addu'a.
Sai dai kalaman na Sale Kala Kawo sun zo ne a yayin